Rigimar APC a Kano, Alhassan Ado Doguwa ya maka wa Sule Garo kofin shayi. Kama Unifikin, wasu suna Allah ƙara. Ganawar manyan 'yan jam'iyyar APC a Kano ta koma fada bayan da shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya haɗa ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano Murtala Sule Garo. An shirya taron da aka gudanar a gidan mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Gawuna domin shirya bitar nasarori da kalubalen da aka fuskanta a yayin zuwan ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar ta APC, Bola Ahmed Tinubu, da ya ziyarci jihar. Daily Nigerian ta gano cewa Alhassan Ado Doguwa da ba a gayyace shi a wajen taron ba, ya zo yana koken cewa ana mayar da shi saniyar ware a tafiyar siyasar Kano, musamman ma abubuwan da suka shafi kuɗi, amma dai sai inda wahala take ake kiransa ya shiga gaba. Da farko dai, an jiyo Dogo ya fara faɗa wa Nasiru Gawuna baƙaƙen maganganu kafin daga bisani ya koma kan Sule Garo. Ya yi zargin cewa Sule Garo ya umarci yaransa su rufe fuskarsa a jikin banoni a yayin zuwan Tinubun. Daidai lokacin da Murtala Sule Garo ya nemi ya taka masa birki, sai Alhassan Ado ya zari kofin shayin da ke gaban Nasiru Gawuna ya jefi Murtala da shi. Sai dai daga bisani an ji Honorable Alhassan Ado Doguwa yana musanta hakan a wata hira da BBC, inda yake cewa ko da isa gurin sai tara ana wata ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, kuma a cewarsa da ya tambayi abin da ya saka ba a gayyace su ba, sai ya ce an mai masa daga kausa amsa. Tambayar kawai da ne ita ce, yanzu ya mai girma mataimakin gwamna, ya kamata a ce ana taro irin wannan, ga ɓangaren gwamnati, ga ɓangaren kwamishinoni, ga ɓangaren majalisar jiha, amma mu da muke majalisar tarayya ba a gayyaci kowa daga cikin mu ba, laifin me muka yi? Daga faɗa haka sai kawai yaron nan Murtala yana daga zaune ya ce ba za a gayyaci kuɗin ba. Waɗannan kalmomi su suka hasala ni. A wajen taron kuma a gurin yana masifa yana zagi na, sai ya kifar da wani kofin shayi mai ruwa a ciki. Sai santsi ya kwashe shi ya faɗi ya fasa bakinsa. Amma sai na ji ana yaɗa wani zance wai na jefe shi na ji masa rauni, in ji Doguwa. A yayin da ake wannan, a wani ɓangaren kuma ana ci gaba da yaɗa wani bidiyo na Alhassan Ado Doguwan dai yayin da yawan cakali da kakakin APC na jiha Ahmad S. Aruwa.
Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ƙara nuna mana gaskiya. Ka ba
Game da batun ɗan TikTok Mubarak Uniquekin kwa da aka kama shi bisa ga zargin cin zarafin gwamna. A yayin da 'yan uwansa 'yan TikTok suke ta bawa gwamna da gwamnati haƙuri, a wani tsagin kuwa Allah ya ƙara ake masa. Wasu mana fatan a ja masa kunne yadda ya kamata, ya zama darasi ga 'yan baya. Wasu kuma na mai da abin barkwanci.
Ra'ayina, wannan hukunci da gwamnati ta yi ma wannan Mubarak ɗin ya yi min daidai 100%. Saboda yanzu wani salo ne 'yan social media suka karo taso da shi na rashin kunya da rashin ɗa'a. Ya manyan ku suna magana kuna magana, ban da rashin tarbiyya? Me naku akan abubuwan da gwamnati take yi? Manya ba duk kuna nufin ƙasan nan ba manya kenan, sai ku a matsayin ku na shashashai, don kawai an bullo muku da wani abu wai shi TikTok za ku dawo da rashin kunya. Manya, kai ka buɗe baki kana abin nan ɗin gwamnati, wani rashin kunya suke yi. Wai har da wa'yansu magoya baya, wa'yansu meye, wa'yansu meye, wanda kake abu duk akan shi bai ma san kana yi ba. Yanzu shi wanda kake wannan kai wannan abun akan shi ya fito da kai mana, ka zo kana yage baki. Wai sai ka ga yaro kankani ya zo yana buɗe baki wai yana magana akan gwamnati, yana rashin kunya. Wannan wani irin rashin ɗa'a ne? Ka ji wa'yansu suna meye, suna yin meye, suna yin meye, duk ba za ku yi abin da ke gaban ku ba. Wallahi wannan hukunci ya min daidai. Ai rashin tarbiyya ne. Ya manya suna abu kuna sa baki, kuna musu rashin kunya, kuna rashin ɗa'a. Ai akwai ire-iren ka, su ma suna nan, kuma na san za a biyo ta kansu, kanka ne so mun taɓi. Ba ku rashin kunya ba, ku ci gaba da yi. Kawai ku zo ku dinga rashin kunya. Duk ku kuna nufin wa ku yanzu kun kawo wuta, kun kawo ƙarfi saboda kawai an fito ku TikTok ya fito muku. To maganin ku kenan. Ku dinga sa baki, manyan ku na magana suna abubuwa, kuna jefo baki, kuna tsindima baki, saboda ku ga ku marasa tarbiyya, marasa kunya.
Har wa'yansu suke bidiyo suna wani me da me da me da me da me, sakararru kawai. Wai ana bin wannan, wannan na bin gwamnati, wannan na bin wane, wannan na bin wane. Shi wanan da kake yi akan shi ya taimake ka mana yanzu da ya shiga cikin da ka shiga wani hali. A'a. Yo, ko a wani garin kake, kana tunanin cewa in ka zagi gwamnati ba za a damƙo ka a dawo da kai garin ka a yi maka hukunci ba? Ai gwamnati ta fi ƙarfin wasa. Ballantana kana cikin garin mutum, wai kana a ƙarƙashin shi, sannan ka ce wai za ka zage shi, wai ko kuma ka mai rashin kunya. Ka zo na maganin matasa masu rashin kunya irin ka kenan. Yanzu wa gari ya waya, din ka burge wani, gashi nan ka buge a kulle. Yanzu shi wanda yake kake yi din shi din ya fito da kai mana, ya ja baki ya yi tsit. Ka zo kana ta faman abin nan. Yanzu ko kuɗi aka baka ya kamata kai wannan abun? Ai ko kuɗi aka baka, duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baka domin ka zagi gwamnati ba mai son ka ba ne ba, domin so yake jefa ka cikin wahala. Idan ya jefa ka cikin wahala ya ware. Yanzu ba gashi nan ba, kana cikin wa ma ya san ma inda kake. An dai san kana, an dai san dai cewa lalle ga kaza ga kaza. Amma yanzu saboda tsabar neman rikici, za ka yi rikicin ka yi da daidai kai. Amma gwamnati ai ba abin taɓawa ba ce ba. Yo ni ko gwamnatin America ma na je na tsokalo. Yo to ko kwanaki ban mantawa lokacin da muka ta yin wa'yansu chapter chapter ana ganiyar lokacin da faɗan Ukraine da Rasha suka fara yi, muka dinga tsokala muna surutu. Da na zo ina wata magana cewa ne duk na san cewa Putin baya jin Hausa ne, shi yasa nike yin wannan magana. Da na san yana jin Hausa ba zan yi ba. Ka san kenan ni ina da hankali, na san daidai ni da nike zantuka, na san din bai jin Hausa ne, bare wani abu ya biyo baya, bare ya san na zage shi. In kusa da shi nike kuma na san yana jin yaren Hausa, ba zan yi ba. Ai in za ka yi ɗebo ruwa, ka ɗebo daidai da kai, wanda ka san koya an tayo ba zai wuce kanka ba. Yanzu wa gari ya waya, ka je ka jijjigo bala'in da ya fi naka. Yanzu wa gari ya waya, irin 'yan social media nan masu jama kansu fitina kan ɗan abin da bai taka kara karyawa ba, mu da tabbacin kan kuɗi aka baka ko ra'ayi. Ba mu sani ba ko ra'ayinka ne, amma ka riƙe abinka a rai. Wannan abu dai shi dai Baba Ganduje, kowa ya san cewa gwamnan garinka ne. Yo ko akwai wani abu a ranka sai kai haƙuri, ko din darajar cewa shine shugabanka, yana mulkarka, amma sai ka ƙeƙeshe ido ka fito kana ta zantuka. Ga 'yan social media na 'yan ƙananun ku ci ku ba mu ma har da wa'inda suka fi ka suna nan, na san ana target ɗinsu, suna ta rashin kunya, fitsararru. Ai maganin ka kenan, gobe ka sake, yanzu in ka fito he ka natsu.
Kano kenan. Idan za a yi magana, a ɗauki maganar gaskiya, a ajiye son zuciya a gefe. Da yawa matasanmu abin da suke yi da sunan siyasa ba sa kyautawa, suna wuce gona da iri, suna wuce gona da iri. A gaba ɗaya arewacin Najeriya, ko kuma in ce Najeriya gaba ɗayanta, ba garin da ake fitowa a zagi shugabanni da sunan siyasa a fakaice irin jihar Kano. Kai mutum daga wani garin ma zai zo, daga wani state ɗin ma zai zo ya shigo jihar Kano, ya zo gidan rediyo ya biya, ya zo ya faɗi ra'ayinsa na siyasa, ya zagi shugabanni na garinsu. A jihar Kano ake wannan abu. Za ka shigo shiri na siyasa, ka fito ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi maganganu na cin mutunci akan shugabanninka, ka biya ka ƙara gaba ka tafi. Wannan ba wayewa ba ne, wannan gidaranci ne. Ka fito ka dinga zagin shugabanka. In ma wani ne ya biya, wallahi duk wanda ya biya ka ma kuɗi ya ce wai ka fito ka zagi wani shugaba a garinka, ko gwamnanka ko sanatanka, wallahi ya ha'ince ka, ya ha'inci kansa kuma ya ha'ince ka. Don haka gaskiya ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara. Kano muna da wannan ɗabi'ar, maganar gaskiya muna da wannan ɗabi'ar a jihar Kano. Zagin shugabanni da sunan siyasa, wannan muna da wannan ɗabi'ar a jihar Kano, wanda gaskiya hakan ba daidai ba ne, hakan ba daidai ba ne. To ga irin ta, ga irin abin da ya faru da wannan bawan Allah Mubarak Uniquekin. Ya yi zagin, amma ni ina da yaƙinin yanzu yana cikin nadama, yana nadamar abin da ya yi. Shugaba gwamna kamar gwamnan jihar Kano, ka fito muraran ka zage shi da sunan siyasa.
Duk wanda ya sa ka, wallahi ya tura ka a kejin kura ne. Na rantse da girman Allah, kowa ya sa ka, wallahi a kejin kura ya tura ka. Daga ƙarshe, ina mai fatan Allah ya sa gwamnatin jihar Kano ta tausaya wa wannan bawan Allah, ta gargaɗe shi kuma akan kar ya ƙara aikata irin haka. Allah ya sa kai ya ƙara aikata, kuma Allah Ubangiji ya shiga lamarinsa, kuma Allah Ubangiji ya sa ya gane abin da ya cewa ba daidai bane, kuskure ya aikata.
Ka zagi gwamna ka ci ɗauri.
A kan me zan zagi gwamna? A kawai zagi gwamna.
Ka ce kai hege ne, ka zagi gwamna.
A ba shege ba ne, ni da uwata.
Ka zagi gwamna ka ci ɗauri.
A kan me zan zagi gwamna? A kawai zagi gwamna.
Ka ce kai hege ne, ka zagi gwamna.
A ba shege ba ne, ni da uwata.
Ka zagi gwamna ka ci ɗauri.
A kan me zan zagi gwamna? A kawai zagi gwamna.
Ka ce kai hege ne, ka zagi gwamna.
A ba shege ba ne, ni da uwata.